Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da yau, barkamu da kasancewa tare da ku a cikin labarin sashen Hausa na ranar yau, inda za mu soma da labarin namu. Ministan sadarwa da na fasa'o'in zamani da yada labaru, Aji Ali Salatu, ya jagoranci babban zaman taro da aka yi a nan babban makarantar ASEF, taron da ya hada shi da duk 'yan jaridan gwamnati da na masu zaman kansu da masu yada labaru ta hanyar yanar gizo. Domin haka ne yasa suka tattauna bisa kan ita wannan sabuwar tafiyar da ake ciki da kuma gudunmuwar da za su kawowa ta mobilisation générale. Domin tattauna bisa kan wannan sabuwar tafiyar, shugaban hukumar sa ido kan sadarwa ONC, Ibrahim Manzo Jallo, ya kawo shi ma nashi gudunmuwa a cikin wannan zaman taron da aka yi. Ga dai rahoton da abokiyar aikinmu ta haɗa muna, Zulha Gambo.
Ma'anar wannan zaman taro na yau wanda ministan sadarwa ya jagoranta, Aji Ali Salatu, bisa kan sabuwar tahiya ta ƙasar nan tamu da ake kira refondation, wanda ya soma jawabin nasa da cewa ya kamata a ce kowa ya zama jami'in kanshi, ba sai jami'an tsaro kaɗai ba za su tsare ƙasa a wannan zance na mobilisation générale pour la défense de la patrie. Minista ya ci gaba da cewa 'yan jarida suna ɗaya daga cikin waɗanda ke kawo babbar gudunmuwa domin ci gaban ƙasa, kuma suna cikin waɗanda ke iya gurɓata ƙasa ta fannin labarai. Shi yasa minista ya zamna da su don a tattauna bisa kan ba da labarai, wanda ya kamata a ce an ba da sahihin labari, ba a ba da labarin ƙamzon kurege ba. A yau ƙasarmu halin da take ciki na sabuwar tahiya, yau 'yan ƙasa ya kamata a ce duk abubuwan da ke gudana a ƙasar nan suna da labarin shi. Haka kin bai yiwuwa sai ta hanyar 'yan jarida, su ne za su isar da wannan saƙo. Kenan ya zamanto saƙon da zai tafi ingantacce ne, wanda magabatan ƙasar nan, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tiani da Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine, sun ba da muhimmanci zuwa ga 'yan jarida, wanda dukkaninsu suna isar da saƙonsu ta hanyar 'yan jarida na harsunanmu na gida da kuma na Turanci. Daga nashi waje, shugaban hukumar sa ido ta sadarwa ONC, Ibrahim Manzo Jallo, shi ma ya yi jawabi, inda da farko ya yi godiya ga mahalarta taron da amsa goron gayyata da suka yi, sannan ya soma da galgadi ga 'yan jarida da cewa su tsaya su tantance, su tankaɗe, su rairaye labarai kafin su watsa shi, saboda suna biye da su sau da ƙafa. Sannan ya kira ga 'yan jarida gaba ɗaya, na gwamnati da masu zaman kansu da masu yada labarai ta yanar gizo, da su riƙa tsayawa suna ba da labaru ingantattu, musamman ma a wannan lokacin da muke ciki. Saboda hukumar tasu hukuma ce da za ta sa ido a duk ayyukan da 'yan jarida za su yi. Muhammad Gaddafi, magatakarda ne na farko na ofishin ministan sadarwa, ya yi ƙarin bayani bisa dalilan yin wannan zaman taro.
Abin da ya kamata ku lura da cewar, wato ku tabbatar da cewar ƙasarmu yana cikin wani hali za a ce na yaƙi ma gaba ɗaya. Kuma an ƙasa yana cikin irin wannan halin, dole duka 'yan ƙasa a tattaɓo su don saboda su kawo, kowa ya kawo ƙoƙarin shi. Kuma yadda kuka sani, yau bayan soja wanda suke yaƙi na gasken su ne 'yan jarida. Yau yaƙi na gasken ba yaƙin bindiga ba ne, yaƙin jarida ne. To saboda shi ne yau minista ya tabbatar da cewar ya kamata a kira 'yan jarida a tattauna da su, kuma a musu godiya saboda ƙoƙarin da suke. Tunda in kuka lura, tun 26 juillet 2023 'yan jarida suna ƙoƙarin su. To bisa da wannan, minista na farko shine ya musu godiya da aikin da suka yi, kuma hallo a ce musu aiki bai kare ba. Za a ce aikin yanzu ne mai fara, ya kamata su tashi tsaye ba kwana. Dole ne su ne 'yan jarida, su ne ya kamata. Tunda in kuka lura, akwai waɗansu 'yan ƙwararru da suke ƙasashen waje suna so su ɓata mana sunan ƙasa, suna ta ƙarya, suna bisa réseaux sociaux da sauransu. To saboda shi ne muka ce ya kamata 'yan jarida su tashi tsaye, su tabbatar da cewa yaƙi bai ƙare ba, yaƙi yanzu ne ya tashi, kuma ya kamata mu duka mu tashi, tunda shugaban ƙasa da kanshi ya ce yanzu lokacin mobilisation générale ne. In aka cikin mobilisation générale, dole kowa ya kawo bakin ƙoƙarinsa saboda mu samu mu ci gaba da aikin da muka fara. Tunda yadda kuka sani, 'yan uba da yawa gare mu Nijar. Muna da 'yan uba ko ina. Yau in wani ya zo Nijar sai ya mamaki ce ai bai yi tsammani Nijar haka ne, saboda Wa'ancan suna nan suna taɓata mana suna a cikin ƙasa, ko da yake yanzu yawancin su duka ba ma 'yan ƙasa ba ne, suna can suna taɓata mana suna. Su suka sani, dole ne mu ɗauki mataki. In wani yana so ya ɓata maka suna, dole ka ɗauki mataki don ka kare kanka.
An ba da dama ga duk mahalartan taron kowannensu ya kawo shawarwari domin magance matsalar da ake fuskanta bisa ayyukan jarida don samun labaru ingantattu. Sannan Minista Aji Ali Salatu ya yi amfani da wannan dama domin ba da amsoshi bisa kan wasu tambayoyi.
'Yan jarida masu yaranmu na gida, ba manta da ku ba. Shekaran jiya mun yi taro, mun zamna, mun sasanta da ƙungiyarku, association ku ta Langue Nationale, mun yi tattauna da su, an tsaida tsarin aiki da za mu fara tare da ƙungiyar taku duka. Za a ga yadda za a gyara. Sun kawo kuka, suka ce masu yaɗa labaru, 'yan jarida masu harshen mu na gida, kamar an maida su baya akan masu turanci. Aka ce musu ba haka nan ba ne, amma an yi kuskure, kuskure wannan an yi shi, kowa ya sani nan. Harshen mu, yaran mu da ke gare mu akan harkar jarida baya aka maida, yanzu ba haka nan ba ne.
Haka zalika, shugaban hukumar sa ido kan sadarwa ONC, Ibrahim Manzo Jallo, a matsayinsa na masu sa ido su gani yadda 'yan jarida ke gudanar da ayyukan nasu, ya yi ƙarin bayani kamar haka.
ONC tun tana CSC, akwai kuɗaɗe da ake hudda cikin Fonds d'aide à la presse wanda yake zuwa mahimman bisa formation ta 'yan jarida. Ina magana ga DG na ESCOM yana nan zamne. Akwai 'yan jarida da muka ɗauka muka tura mishi yake forman su. Kenan wannan abin ga ɗaya ma yana nan ciki, ga shi nan yana tsaye, yana tsaye, yana cikinsu. Bisa wannan sai dai a ƙara. Kuma wani albishir da nake so in haɗi muku yanzu, ministre de la communication ya yi zancen ke insha Allahu akwai gamuwa da muke da ni da shi da ONC da ministère, muna so mu kawo ƙarshen kukan da wani ban Allah can ya yi, ya ce jarida mai zaman kanta kamar gani take ana kyamarta, ba a kawo ta cikin yadda ake tahiya da yau da kullum. To albishirin malam, insha Allahu cikin magana da muke ni da minister wannan makon wanda zai fara, insha Allahu minista zai zo nan wurinmu, za mu zamna mu tattance wannan zancen. Insha Allahu kowane minister na Niger za mu ba shi umarnin yadda ake tuntuɓar 'yan jarida ɓangaren public da ake ce musu, kuma za a zanga tuntuɓar ku insha Allahu. Paske wannan droit kinku ne, shine ake ce ma pluralism. Mu kuma zaman pluralism ne muke. Akwai kuma tambaya da wani yayi, ya ce yana so yanar kamar film da ake yi a nan Niger ba a wallafa su a Niger. Ya je wurina, mun yi hira da shi da tawagar shi, mun ce musu insha Allah wannan kukan zan mu kawo shi wajen abokan aikinmu kamar su minista, su ma télévision nationale da sauransu magana. Irin wannan film kin su ne mahimmancinmu. Kuma shi ne da muka gamu da shugaban kasa, da muka ida yawo, muka je wajen radiyuka da tele da muka yi da aka yi salamu, mun je wajen shugaban kasa. Magana ta fara da shugaban kasa ya ce mu abu guda ce mu, ya ce ku yi ƙoƙari ku maida ma 'yan jarida martabarsu, su yi kishin ƙasarsu kamar yadda waɗansu ƙasashe suke kishin ƙasashensu, mu ma namu su yi kishin ƙasarsu. Wannan magana shugaban ƙasa da kanshi ne haɗi mu. Kuma mun kai kukanku da na yi magana ɗazu, na ce akwai matsaloli da yawa ga 'yan jarida. Ba jiyau ba ne ba, ni ganau ne, na je taki-taki, na je wurarenku, na gani yadda mutane suke aiki. Tabarkalla bismillah, in ba a jinjina muku ba, ba a zargin ku. Ƙoƙari, tabarkalla bismillah, kuna yin shi, kuma ku ci gaba da ƙoƙarin nan. Insha Allah shugaban ƙasa ya ce zai gani cikin tahiyar da ake, in Allah ya za a ƙara ma ONC ƙarhin Fonds d'aide à la presse ya zamanto ya wadatar da kowa. Fonds d'aide kin yau, monsieur le ministre, shekara wajen 4 ko 5 ba a same shi ba. To shugaban ƙasa ya ɗauki alkawari, insha Allahu za a gyara wannan abu.
An kawo ƙarshen zaman taron da fahimtar juna, inda kowa zai kawo tashi gudunmuwa domin gina Nijar sabuwa a bisa wannan turba ta refondation.
Shugaban gidauniyar ceton ƙasa FSSP, Madan Raki Musa Jarmakwai, ta karɓi gudunmuwar al'umma a yau da safen nan a dan ofishin nata, inda ta ba da kayayyakin kaki ga jami'an tsaro domin amsa kiran shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, kamar dai yadda za ku gani.
Abin da muke roƙo ya sa mun ka nan, ruwa muke so da gandari. Yanzu shine mun gani gwamnati ya sa huskar shi gare ta. Muna godiya bisa ga haka nan. A gyara ta hukka, a sa shinkafa. Yanzu mun ga abin shina ta bunƙasa mutane, abin an ci gaba da aiki bisa haka nan. Kuma baya ga mi, mun yi godiya bisa al'umma waɗanda ga aiki bisa wannan. Mun gode da abin da an kai mana bisa gare shi. Mun gode ma Tchiani, Président Tchiani Maiya. Allah shi musu albarka don darajar Muhammadu Rasulullah. Abin da mun kawo nan, 'yan mana 20, 'yan san kilo, san kilo 20 da kuɗi jika 100 mun kawo nan. Namu gudunmawa bisa ga haka nan. Muna ganin mun kai shekara yau ta huɗu ke ga. In kun ga albasa, kusan inda ta hito, kusan inda ba ta hito ba. Shi yasa mun ka zo nan. Kuma shi mai ƙasa mun yi mai, mun sa hannu biyu haka da soje da sozan duka al'ummar Nijar, da waɗanda sun karge mu da waɗanda akwai duka, Allah ya gafarta musu.
Wannan gudunmuwa ce da Conseil Consultatif de la Refondation, wanda ake kira zauren shawara na ƙasa, don ta miliyan 3 da jika 700 shine muka kawo nan FSSP. To wannan dai kaman gudunmuwar duka conseillers ne na CCR, shine yau muka kawo gudunmuwarmu da a samu a ci gaba da ayyuka na ƙasa.
Agence Nigérienne de la Mutualité Sociale ƙungiya ce da ke kula da galgadin al'umma biskan hanyar kowa ya kama kanshi don a samu sauƙin lahiya. To daga kira na shugaban ƙasa da ya yi zuwa a kawo gudunmuwa na a taimaka ma sojawa, sai musu kayan aiki don su kare mu, biskan wannan hanyar ce mu muka yanke shawara tsakanin ma'aikatanmu, muka sa hannu aljihu, muka ba da jika 500 don a samu a taimaka ma masu tsaronmu. Muna kira da al'umma su kawo gudunmuwansu don mu samu incin kanmu, don kuma Allah ya kama muna, Allah ya ruha muna asiri.
Zo nan SFSP domin karɓar tallafi da suka kawo mana na tenue. Muna godiya gare su, kuma mun gode ma waɗanda suka kawo tallafin da kansu ma. Muna kira ga 'yan ƙasa kowa ya kawo nashi taimako, insha Allah. Sai da 'yan ƙasa ake gina ƙasa kuma.
Kamar yadda ya saba, mashawarcin shugaban kasa na musamman Alhaji Sulai Danfeti, kamar kuma yadda ya saba, yana yin sawa a yi addu'o'i da roƙon Allah, Allah ya kare ƙasar Nijar kuma ya ƙara mata kwanciyar hankali. Domin haka ne kuma ya shirya karatun Alƙur'ani da kuma salloli da alkunut a jiya a nan Commune 3 ta nan garin Yamai, inda maire na Commune 3 ya halarci wannan sallolin. Ga dai ƙarin bayani ga shi mashawarcin na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, Alhaji Muhammad Sulai Danfeti.
Babu dare babu rana, magabatan babban birnin Yamai tare da dukkanin maluma da almajirai ba su yi fashi na yin wannan addu'a da salloli na alkunutu ba. Shi ne muka taso mu muka zo mu ƙara musu ƙarfin gwiwa bisa dukkanin ƙoƙari da suke domin bisa kan zaman lahiyar ƙasar Niger da zaman lahiya mai ƙasarmu mai girma Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, Allah ya ƙara mashi lafiya, tare da dukkanin hukumomi na bariki da na gargajiya da malamanmu, muna fatan Allah ya ƙara musu lafiya.
Abin ƙoƙari ne, abin ayaba ne, shi yasa a ko ina muke bi mu ƙara musu godiya da ƙarfin gwiwa da duk ƙoƙari da suke da dukkanin al'umma da har yanzu ba su gaji ba, sun hana idonsu barci, sun nuna alamun ba magana gajiya, kuma kowa cikinsu ya yarda da ƙasar shi, ƙasar shi ce. Mun dawwama da ita, ba da Nijar kinnan ban mu da wata ƙasa da muka sa gaba, Nijar kinnan dai ita ce. Saboda haka wannan al'umma ta wannan babban gari na Yamai, malamanmu dare da rana suna tsaye kan Alƙur'ani, magabatanmu suna tsaye bisa kan Alƙur'ani. Shi yasa wannan abun abu ne yana burge duniya gabaki ɗaya. Kuma dukkanin musulmi da dukkanin wanda ya san Allah shine Allah ya yarda da wannan addu'o'in da wannan iyayenmu nan suke, kakanninmu, maluman nan da magabatanmu da suka sa gaba addu'o'in nan. Wannan abun shine zaman lahiya kanmu, shine zaman lahiyar ƙasarmu. Kenan mu shine muka ba da, ban mu da wata gudunmuwa da za mu iya badawa. Wannan shine muke ba mutane maza da mata tare da matasa kwatamci su ba da kansu a irin wannan al'ada da muka ɗauka wadda iyaye da kakannu ita ce, kuma yanzu muka ci gaba da riƙe ta. Mun yarda duk kariyarmu shine Alƙur'ani mai tsarki, shine wannan addu'o'i da ake yi. Kenan ba mu renawa, mun yarda da su wannan malaman namu, wannan sarakunan namu mun yarda da su, wannan magabatan namu mun yarda da su, saboda ba dan wani abu ba, sun yarda da ƙasarsu kuma sun yarda da ƙasarsu, ƙasarsu ce. Shine a kowane lokaci dukkanin inda suke ba mu rena su ba, muke zuwa mu musu godiya, mu ci gaba da abin da ake, su ƙara tunatarwa, mu ƙara tunatarwa da dukkanin ɗan ƙasa iya da damar da zai iya ba da gudunmuwar shi, ya riƙa neman inda za a zo a yi, ko kana wucewa a mota ne, kana da damar da za ka yi tsayawa ka nema a zo a yi addu'o'i domin Nijar ta zauna lafiya, domin shugaban ƙasar mu General d'Armée Abdurrahman Tchiani ya zauna lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala yanda yake amsa addu'o'in ƙasar nan tamu ta Nijar, Ubangiji ya ƙara ci gaba ba don halin mu ba. Muna roƙon shi gafara da dukkanin kuskure da muka mishi, muna ƙara neman yahiya a koda yaushe. Shi Allah ba a gajiya da neman yahiya gare shi. Muna neman yahiya, muna neman tabaraki ga Allah subhanahu wataala ya ƙara zamanan mana da ƙasar mu lafiya. Dukkanin wani shaidani, wani fitinanne ko fitinanna ko aljani ko ma wane ne da zai nemi ya kawo mana fitina cikin wannan ƙasar tamu ta Nijar, muna fatan Ubangiji Allah ka mana maganin su dukkanin inda suke. Arzikinmu na ƙasarmu da mu muke nema mu samu mu huddo don a taimaka ma al'ummar ƙasar Nijar ta amfana da kayanta. Muna fatan shugabanninmu da suka sa wannan abun gaba, Allah ka ba su ƙarfin gwiwa wannan abubuwan.
A yau da safen nan ne ƙungiyar wancan ma'aikatan Nijar ATN da ƙungiyar ma'aikatan Nijar ETN da kuma ƙungiyar demokaradiyya ta ma'aikatan Nijar CDTN sun shirya wani zaman taro da suka yi na musamman bayan nazarin batutuwa da suka yi. Mu saurari Abdu Sule, coordinator ne na ƙungiyar ATN, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani.
Wannan gungu na ƙungiyoyi na kwadago na ATN, na ETN da ƙungiyar kwadago ta CTN, muka ce muna kawo goyon bayanmu ga sojojinmu da ke daga dare da rana, sabili da su ga Nijar ta tashi lahiya, ta kwana lafiya. Wannan muka ce bayan shi, wannan gungu na ATN, ETN, CDTN yana kawo goyon bayan shi da yana nuna CNSP su yi kuzari su ƙara ba da goyon baya ga sojojinmu sabili da su ba su kayan aiki, sabili da wannan kokowa da suka yi su samu su ciyo kanta. Bayan shi muna mika ta'aziyyarmu ga duka waɗanda suka sami rishi da duka sojojinmu. Yannan muka ce muna fatan waɗanda suka sami rauni cikin wannan halbe-halben, Allah ya ba su lafiya, Allah ya sa duka wanda ya ji rauni, Allah ya sa ya sami lafiya. Gungun ƙungiya na ATN da na Intersyndical ETN da ƙungiyar ƙwadago ta CDTN, mun yi tir da Allah waje da wata hari da aka kawo ma Iran, wasu ƙasashe Israel da Amerika. Muka ce wannan kada ya faru cikin duniya, ya kamata duk ƙasa wadda adda incin kanta a barta ta yi abin da ya fuskance ta. Shine muka yi kira ga duka ma'aikata na duniya su yi kokowa Sabili da irin wannan abin kada shi faru a cikin ƙasar duniya.
Duk dai a cikin labaran namu na yau, sai mu koma a jihar Damagaram, inda aka kafa sabuwar ƙungiyar mata AES na jihar Damagaram. Gwamnan jihar Damagaram ya halarci wannan taro. Ga dai ƙarin bayani na abokan aikin mu Maryamu Nuhu da Sahabi Manzo daga Damagaram.
An yi bikin kafa sabuwar ƙungiyar matan AES na jihar Damagaram a jagorancin wata ƙungiya ɗaya tilo ta matan AES da ake ce ma Plateforme Unique Femmes AES, wanda aka samu halartar gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, da sauran magabata na bariki da na gargajiya. Hajiya Zainabu Abani, ɗaya daga cikin jagororin ta tawagar na ƙasa na AES, ta bayyana mana manufar kafa wannan sabuwar ƙungiya da kuma amfaninta ga 'yan ƙasa.
Mata ya kamata a ce muna da babbar gudunmowa da zumuka cikin wannan tsari. To saboda shi ne aka sa babban tabarma ta ƙasa gaba ɗaya, sai aka ce kuma to a je jiha-jiha a sa. To wannan sawa na jiha-jiha shi ne ya kawo mu yau mu sa ta Damagaram. Dukka aka ce a gamu a yi tsintsiya maɗarminki guda.
A lokacin da yake jawabi, gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, godiya ya kai ga matan da sunan magabata na ƙasa, musamman ma a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani da kuma Prime Minister Ali Lamine Zeine akan wannan sabon tsari da matan AES suka fito da shi.
Taro wanda muke yi kenan zai sa a nan jihar Zinder mata su zaɓi waɗanda ya kasance su ne wakilansu a bisa kan wannan tahiya da ake yi. Kenan sai in ce Allah sa ku duka tsakaninku ku gane juna, a sa biro wanda ya kasance ku duka kun yi na'am da shi kuma kun yarda da shi.
Mai martaba sarkin Damagaram, Sultan Alhaji Abubakar Sanda, ya yaba sosai da wannan ƙungiya da za ta taka rawar a zo a gani na haɗin kan ɗiya mata da kuma ayyuka daban-daban da ya kamata a ce mata a cikin wannan tahiya sun kawo tasu gudunmuwa.
In aka diba koko da muke yadda ƙasarmu za ta ci gaba ne, koko da muke ƙasarmu yadda za ta zamna lafiya ne, wannan abubuwan su ne muka sa gaba.
Bayan wa'innan jawabai sai aka girka reshen ƙungiyar na jihar Damagaram mai kumshe da mambobi 23 da suka fito daga gungu daban-daban na ɗiya mata wanda suke ƙarƙashin jagorancin sabuwar jagorar da aka zaba, ita ce Madam Din Hajiya Umma Abani, gama abin da take cewa.
Zaɓi ne na Allah, ni da kaina kafin in huto na ce ma Allah in alheri ne na iya yin mission kin wannan, Allah ka bani, amma in kaga ba alheri ba ne a gare ni, Allah ka bani wanda ya shi. To kuma sai na ga Allah ya amsa. Kuma mata, na gode ma dukkan mata da ma wanda suka yi vote pour moi da ma hudun da ba su yi vote pour moi ba. Na yi imani za mu zamna tare, za mu yi aiki tare, kuma insha Allahu da fari jihar mu ce mu za mu sa a gaba, kuma mu sa Nijar gaba ki ɗaya a gaban mu insha Allah.
Da farko tawagar ta je da'irar Damagaram inda ta gana da wakili na wakiltaccen hukuma na da'irar Damagaram Ado Isufu Mamma, wato kwamandan Nasiru Bana, da kuma magatakarda na da'irar ta Damagaram Musa Arimi. Tawagar kahin tabar Damagaram ta kai ziyarar ban girma ga masarautar Damagaram inda ta gana da mai alfarma Sultan Alhaji Abubakar Sanda, ya kuma yaba musu sosai da irin jan ƙoƙarin da za su kawo ga ɗiya mata da kuma hanyoyin da za a bi a ce kan ɗiya mata sun gamu don kawo tasu gudunmuwa a cikin tahiyar gina Nijar sabuwa.
A jiya da maraice ne a nan babban birnin Yamai, a nan hilin Tarhanakal, mambobin ƙungiyar Niger Uni sun gabatar da taro game da buɗe baki da suka shirya da kuma sallolin alkunut. Wannan taro na nuna jajircewarsu. Ga dai ɗaya daga cikin mambobin na ƙungiyar Niger Uni abin da yake ce muna.
Dalilin taronmu nan ga ba abu ne ba da ke ɓoye ga kowa. Tun lokacin da za a ca ƙungiyar Union European suka yi wasu da cewa in dai shugabannin ƙasar Nijar ba su saki tsohon shugaban ƙasa Bazoum ba nan zuwa le 2 da wanga watan da muke ciki, to duk abin da ya biyo baya su suka ja. Su kuma a tsammanin su suna tsammanin su waɗannan shugabannin can da an ce talakawa na tare da su, mai yau ba haka nan ƙin ne ba. Mu kuma mun hoto mu nuna musu lalle talakawa suna tare ga shugabanninsu yau kuma muna tare da su gobe. Shi a dalilin hutowar da muka yi bisa dukkan ramfon inda mai ramfon guda 10.
Wanga ɗaya daga cikinsu ne, ina iya in ce ma ɗaya daga babban cikinsu ne. Jawabin da muke so mutane su gane shi na da cewa ita dai ƙasa duk yadda ka ganta tana da magabata. Magabatan nan kuma ya kamata a ce talakawa waɗanda a tare da su su tsaya tsayin daka duk lokacin da suka buƙace su, ya zan za su iya su karɓi kiransu.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labaran namu na ranar yau. A madadin ni da na gabatar, Balkisa Mamman Isaka, da kuma abokan aikina da suka kama mini, nike fatan Allah mai komi mai kowa ya gwada mana gobe inda abokan aikin namu za su so muku da sabbin labaran. A nan nike ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.